To, zance dai ana yin sa kamar wasa, yana nema ya kasance ya zama gaske. Ma'ana dai gaskiya ta bayyana a cikin masana'antar Kannywood. Kamar yadda ake ganin Raba Gaddama. Tabbas dai Raba Gaddama a iya cewa zuwa ya raba gaddama a tsakanin waɗannan jarumai guda biyu, Ali Nuhu da Adam A. Zango. Wanda an daɗe ana wata turka-turka ta ƙarƙashin ƙasa. Wanda al'umma sun sani da dama cewa Ali Nuhu sarki ne. Adam A. Zango kuma ya laƙaba wa kansa da Yarima. Ma'ana dai Prince Zango. Idan mutane ba su kula ba, wasu kuma suna kula, suna gane me yake tafiya a cikin role ɗin fina-finai. Wato shi dai Raba Gaddama jarumi ne a masana'antar Kannywood. Amma fa daga baya zo saka shi a cikin Labari Na, sai da aka dinga tataɓurza da 'yan kallo suka nuna ba kwata-kwata ba sa son sa. Daga baya kuma suka zo suka karɓe shi. Yanzu kuma suna nuna cewa ma idan babu shi a fim, wasu ma ba za su kalli fim ɗin ba saboda yayi macin. To sai dai mu ce Ali Nuhu ankar, ma'ana ka ankare. Adam A. Zango ankar, kai ma ka ankare. Kasancewa idan jaruman guda biyu ba su haɗa kansu sun kula sun ankare ba, to sai dai su ji ana wuf babu su. Zai zama duk wani bajet na fim ana yi gagarumi, amma ba za su iya ganin su a kan gaba ba. Ba na dai muna yin wannan ne ba don haɗa husuma a cikin masana'antar Kannywood ba, sai dan namu 'yan arewa su samu su tsaya da ƙafafuwansu, kada su yi sakaci da damar da Allah ya ba su. Wanda su ma 'yan kuɗin, inda Raba Gaddamar ya taho daga can, haka suke son mutanensu kamar rai. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa da ci gaba da ganin abin da yake faruwa daga masana'antar Kannywood. Subscribe da ƙararrawa shi ne makullin shiga cikin tashar.